Girman kai ya kamata ka ɗauke shi ma'auni a dukkan al'amuranka, domin idan kana so ka ci gaba, sai ka natsu, ka kwantar da kanka, ka samu iyayen gida ko malamai ko shugabanni wa'inda za ka koyi al'amura da yawa a wurinsu. Ba lallai ba ne wanda za ka amfana da ilimin shi ko ƙwarewan shi ya zama na wanda ya girme ka. Idan kana da girman kai, ta yaya za ka koya? Duk wa'inda ka ga ya ci gaba, idan zai baka tarihin shi filla-filla, za ka ga a wasu lokuta mabambanta ya koyi wani abu ko ya samu wani ilimi daga baran gidan shi, ko in ce mai gadin gidan shi, ko kuma boyi-boyi na gidan shi. Idan kana da girman kai, ta ina za ka iya samun wannan fa'idan? Girman kai so da yawa yana kawo babban matsala a rayuwanka da lafiyanka, zamantakewanka da al'umma. An ce al'umma, mutane su ne kasuwa, wato yawan mutanenka, yawan fa'idan da za ka iya samu. Mai girman kai ta ina ya samu haka? A zamanin yanzu ana yawan magana akan alfarma. Alfarma yana ɗaya daga cikin hanyoyi da akan samu arziki. Ta ina mai girman kai zai iya samun alfarma? Idan muka ci gaba da magana akan girman kai, zai iya ɗauke mana watanni da kwanaki yana yi. Saboda haka babban mafita shine ka ɗauke shi a matsayin ma'auni. Duk lokacin da ka ga akan al'amari ranka ya ɓaci, to ka duba, ka auna, shin girman kai bai shiga cikin al'amarin ba? Idan ka ɗauki wannan a matsayin ma'auni, to zai kasance ma maslaha wanda za ka samu rayuwa mai gudana. Wani lokaci a ma'aikatanka ne za a neme ka a baka wani umarni, sai ka ji ranka ya ɓaci. To ka ɗauke shi ka ɗora shi a wannan ɓacin ran naka a ma'auni na girman kai. Anya baka sa girman kai a cikin al'amarin naka ba? Idan kana da girman kai, za ka tsinci kanka a kuma mai yawan fushi akan al'amura da yawa. So ina tabbatar ma wasu daga yawan fushi da kakan samu kanka a ciki, da za ka aje girman kai ba ma za ka yi fushi ba, domin ka ɗauki kanka ne a wani matsayi, kuma an yi ma'amala da kai ko an baka a wani umarni wanda kake gani bai cancanta a baka ba. Saboda haka girman kai ya shiga. Girman kai a cikin maganar tattalin arziki yana da matuƙar muhimmanci. Alal misali, mun ce tattalin arziki. Wannan al'amari duk muna wannan channel namu, duk muna yin huɗuba ne akan yadda za ka gina tattalin arzikinka. Idan muna maganar tattalin arziki ne, in zan danganta shi da maganar girman kai, sai in ɗauka in ce tattali arziki. Arziki kalma ce guda, tattali kalma ce guda ita ma a gefe. Sai aka haɗa su aka ce tattalin arziki. Duk lokacin da aka ambaci kalman tattali sai ka ji ranka ya ɓaci, to kana da nau'i na girman kai. Kana da nau'i na girman kai, kuma tattalin arzikinka yana cikin haɗari, domin ba ka son jin tattalin arzikin kake so ka ji, amma ba su tafiya sai tare. In dai arzikin kake so, to sai da tattali. Shi sa kalman ya zama tattalin arziki. Idan har kalmar tattali yana ɓata ma rai, to ka yi ƙoƙari ka fi ƙarfin zuciyanka, domin akwai nau'i na girman kai. Don me ni zai zama sai na yi tattali? Kana ganin ka wuce ka yi tattali, kuma tattalin arzikin naka zai samu matsala, domin kalmar tattali baya ciki, arzikin kawai kake nema. A je a yi nazari. Mu huta lafiya.